Shehu Ibrahim Nyass yana ta kiran kansa hadimi kuma masoyi. Ilaika Rasulallahi hibbun wa khadimun yarumu ridal bari wa fil khuldi yakhludu. Shin ana raba soyayya da hidima? To ta yaya kuma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima? Kafin mu je ga wannan, a yanzu babu taro na musulunci da ake a duniya wanda ya kai taron maulidin Shehu Ibrahim Nyass. Babu adadin mutane da ake yi taruwa don wani sha'ani na addini kamar maulidin Shehu Ibrahim Nyass. Wani zai iya ce ma Arafa. Arafa kuma kwata-kwatan mutane ba su fi miliyan 5 ba ne zuwa 10 duk shekara. A maulidin Shehu Ibrahim kuma kana iya samun mutum sama da miliyan 15 zuwa 20. Kai yanzu saboda ya bunƙasa ma, ba ma gari ɗaya ake ba, har gari har biyu duk shekara, alhamdulillah. Cewa shi kuma kowanne za ka samu mutane sama da miliyan 10 zuwa 20 sun haɗu domin maulidin. Kuma maulidin a faɗa Shehu Ibrahim Nyass, a yi ta zikiri, a yi ta zikiri, ana godiya wa Allah. Alhamdulillah. To ta wannan shine yake nufi wa marratan ukhra tarawna ajaban, wannan shine ajaban ne. Ta yaya Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu anhu yayi wa Annabi hidima? Kuma hidiman musulmai ne kawai suka amfana ko har da kafirai? Tunda duka mutanen al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah ba zai azabtar da su ba matuƙar kana cikin su. Allah ba zai azabtar da su ba matuƙar suna biya istighfari. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Kaga lam ta haɗu, lamul juhud ta haɗu da fili mudari'i wanda an idmaruha wujuban. To ma'ana cewa matuƙar kana cikin su Allah ba zai azabtar da su ba. Matuƙar suna biya istighfari kuma Allah ba zai azabtar da su ba. Ma'ana Allah ba zai hallaka su ba a wannan rayuwa. To Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya zo, saboda soyayyansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu miliyoyin mutane a cikin al'umman annabi, wanda kwata-kwata biliyan 2 ne kawai musulmai a cikin biliyan 8, kaga 25% kenan na adadi. Ya samu wannan adadin na musulman, ya samu miliyoyi daga ciki, ba a waje ɗaya ba, har su China, yanda yake ta faɗa, China, Pakistan da sauran ƙasashe, yana taɓa da Tijjaniya. Ya ba haɗa su da istighfari, cewa tunda Allah ya ce in dai suna istighfari ba zan hallaka su ba, sai ba musu istighfari. Suna ta yi, suna ta yi, a rana za su yi sama da, za su yi 230. To in dai kuma kana salatin annabi, kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai kana salatin annabi, kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa alamu anna fikum rasulullah. To sai ya sa su kuma suna wannan salatin annabin, suka ɗau alkawari cewa za su yi 250 a rana kullum, cewa annabi yana tare da su a koda yaushe saboda suna nan suna ta salatin shi 250 a rana. Sai haɗa su da la ilaha illallah. Wannan la ilaha illallah kuma cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ɗaura ta, ka ɗaura la ilaha illallah a sikeli, ka ɗaura duka duniya a sikeli ɗaya, la ilaha illallah za ta janye duniya gaba ɗaya. To kaga ma'ana la ilaha illallah guda ɗaya tana iya share dukkan zunuban duk duniya kenan, la ilaha illallah ɗaya. To sai Shehu Ibrahim ya samu wasu al'umma daga cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna biya ta 100 a rana, sau 100 a rana. To kaga a nan cewa Allah ba zai azabtar da ku ba matuƙar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na tare da mu.
Kuma ba zai azabtar ba matuƙa na bai istighfari. Kaga ya taimaki al'umman Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam na faɗawa hallaka, a daidai lokaci kuma yana tura miliyoyin musulmai zuwa aljanna, wanda kuma har yanzu za ka kalla mabiyansa a cikin wannan zamanin ba sa raina sahabbai kuma ba sa raina Ahlul Bait. Zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sorry, suna girmama duk komai da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai duk abin da ya zo daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin girmamawa ne, kamar da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya koyar.